Bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shelanta cewa za su yi duba, za su yi nazari game da Najeriya, akwai yiwuwar sulhunta Najeriya game da kashe Kiristoci da ake a cikin ƙasar, inda ya saka Najeriya a cikin tsarin CPC, wanda ma'aikatar harkokin wajen Amurka take ayyana ƙasashen da suke ƙarƙashin wannan tsari a matsayin ƙasashen da suke wato hana 'yancin addini. Maganganun Donald Trump sun yawaita, yana ci gaba da jifan Najeriya da maganganu masu kaushi tare da lasar takobin yiwuwar aiko da sojoji Najeriya domin su yaƙe ta. A daidai lokacin da suke kallon hakan wata manufa ce ta siyasa, wasu kuma na kallon hakan a matsayin wani shiri ne tare da shelanta yaƙi da addinin Musulunci a duniya wanda Trump ɗin ya wajen ci gaba da musguna a ƙasashen Musulmai. Najeriya ita ce ƙasa mafi yawan al'umma daga cikin ƙasashen Musulunci a Afirka. Hakan ce ta sa ake ganin Trump ya ayyana Najeriya ne a cikin wannan tsari na CPC da nufin yakar tasirin addinin Musulunci a Najeriya, ba wani abu ba. Malaman addinin Musulunci na ci gaba da yin jerin gwanon martani tare da rubdugun suka game da waɗannan maganganu na Trump, game da kira ga gwamnati ga matakin da ya kamata ta ɗauka tun gabanin abu ya nisa.
To yanzu sun ce muna kashe Kirista, kuma Amerika ta ce ba za ta naɗa hannu ta ga ana kashe Kirista a Najeriya ba ta yi shiru, za ta ɗauki mataki. Ko wannan mataki na soja ne ba na ruwa. Yadda suke yi ba sai ya kashe bature ba, zai ɗauki makamai ne ya yi militia, mu dinga ne kashe juna, mun ƙara kashe juna su kwashe ma'adinai. An ce wa'annan criminality ne, ba wanda ya kashe Kirista wai don shi Kirista ne, ko ne kashe musulmi don shi musulmi ne. Ina imani ne ta haka? So kuma abin da ke sake ba su, siyasar Najeriya sun ta tana canza launi. Hakika ba ta zo yadda ake tsammani ba, amma kuma suna tsoro in abin da ya ci gaba, domin duk 'yan siyasar arewa su sun hankalin su ya karkata. Ba rubuta aka yi ba cewa kudu su yi mulki shekara 8, arewa su yi 8, kama kama ko karɓa karɓa, 8 8 8 8. Saboda haka har opposition suna sun ce wannan karon ba za mu saka ɗan takara ba daga arewa, daga kudu za mu sa. Domin na kan mu tare mun fi su yawa fiye da yadda kake tsammani, da inda ana yin zaɓe na gaske ma dindindin kawai shugabanci daga wurin mu yake dindindin, kamar da Malaysia yake. Malay sun fi Hindus, sun fi Chinese yawa, har ma an rubuta constitution ba ka iya zama shugaban Malaysia sai kai dan Malay ne. Yanzu kuna da yawa kuma ku sake political power. To a shahidu sun tsoratar da mu, sai suka ga to in ya koma kudu kuma, ashe a kudu kuma akwai musulmai, a kudu ma akwai ne musulmi. Saboda haka in har musulmi ya mulki daga kudu shekara 8 nasu ya ƙare, in ya dawo arewa waye zai kowa? Ha, shi kenan, karɓa karɓa, kama kama, musulmi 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 musulmi, an dawo dai maganar muslim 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 muslim. To ko shi za a tsorata gwamnati, kuna kashe Kirista, sai ta ba ma yi muna makarkata, a to me kuke so? A ba mu wannan, a ba mu wannan, ku ba su makamai don su nuna shi yasa kuma sun fi mora ko wannan zamanin da ake, sun fi mora tsitsin da suka yi, sun fi mora. Wannan Turawa ne ba su son wannan Nigeria to be a Muslim country. Mun kama siyasa ne ba ci magana business. Saboda haka komai mutarabit, Wani ɗinke yake, komai da kuka sani ɗinke yake. Allah shi da mu.
Wannan Abu Zar ɗin nan da ya aika a karɓo mashi
Fulus.
To ko su ne malam ya fassara su a cikin suratul abin ya maida su auratul buluk?
Eh, a'a, ai fulus duk wani kuɗi wanda ba zinari ba, ba azurfa ba, ma'adai, to fulus ne. Ko takarda ne, ko fata ne, ko ƙarfe ne, shine fulus. Don wani shi kuma sai ka ce a to ai fulus babu shi lokacin sahabbai. Ba za shi karanta wannan hadisi, Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi, yana cikin tafsir Ibn Kathir ba. An san fulus tuntuni. Al-muflis, man al-muflis minkum? Man laysa lahu dirham wala mata'a ko? Ai su da in kana da fulus kai talaka ne. Allah shi da mu.
Auraqul buluk din daban suke, ba wa'ancan ba?
A'a, awraqul buluk shine takardar sanad, sak, shine sak. Shi ma sak akwai shi a musulunci, akwai sak, shine takardar da take nuna dukiya tana hannu, eh, kamar cek take. Ai wannan kuɗi da muke da shi cek ne, eh, ko bond. Yanzu kuma ma ya fita daga awraqul bunuk, ya koma electroniyatul bunuk, e-money, kuɗi ne. Yanzu kai ma wani transfer, ba lantarki ba ne kawai. To in babu batiri a telefon ɗinka, za ka iya transfer? Ashe lantarkin nan da ka tara shi ne ka tura mai lantarki ya koma. Saboda haka in fikihu ya cije maka, ka kalli maƙiyanku. Wallazina kafaru ba'duhum illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ku duba maƙiyanku, shi ne ya kawo mana magana. Kudu sun fi mu kuɗi, suna ba ba wannan maganar banki bai dame su ba, suna ta business ɗinsu. Noma, kun ga yanzu suna so za su kama, za su wuce mu noma. Kiwon dabbobi ma fa nan gaba duk za su wuce mu, don suna da kuɗi. To ya har yanzu muna musu, maimakon mu ƙoƙarin mu yi namu bankin da zai riƙe muna economy, mu musu takalmin annabi, musu bashin annabi, musu ne da kome. Wannan mutane wannan Allah shi da amin amin.
Kamar yadda aka hana shi sayyid ya sai da hidima na mudabbari na shi.
Eh, khidma, eh.
To nan shi sai ya da dama ya ba da shi wannan hidima kyauta.
Wai ma
Wani kyautar wannan hidima.
Eh, zai iya, amma ba wai ya bashi ba abadan ko zai iya sayar da shi. Qala wa qala Malik fil abd, wannan bawa ya kunu baina rajulaini, tsakanin mazaje biyu ke da bawa ɗaya. Fa yudabbiru ahaduhuma hissatahu. Ɗaya daga cikin wannan mazajen da suke musharaka da wani a bawan nan sai ya ce to ni rabi na, rabona daga cikin wannan bawa na ba da shi mudabbar, wato bayan mutuwar shi ya zama ɗa, wannan ɓangare ya zama ɗa. Innahuma yataqawamanihi. To abinda za a yi, a je a kimanta wannan bawan nan, a san kimar shi, yataqawamanihi. Fa in ishtarahu allazi dabbarahu, in shi wannan da ya ce nawa ɓangare na dabbara shi.
Kasan America dama abin da ya taɓa yi a baya ne, kuma mun san abin da suke so, ba wani ɓoyayyen abu ba ne. Ajanda ce ta ana so a yaƙi al'umman musulmin Nigeria. To kuma hanyar da ake bi kullum dama cikin irin wannan shine a ƙirƙiri ƙarya mare asali a jingina wa al'umma, kuma a yi capitalizing akan wannan ƙaryan a dage. Mun ga dai yadda aka gama da Iraki akan ƙarya, ƙaryan mallakan nukiliya. Sai da aka gama yaƙin, aka ƙarar da ita, aka ruguza ta gaba ɗaya, aka kashe adadi mara iyaka, aka rusa tattalin arziki, aka ƙarar da ita, sannan aka da aka ce kai, an gane ashe an yi kuskure, ashe ba nukiliya ko. To kullum abin da ake yi kenan. To wannan abin kar mu ɗauke shi ƙaramin magana, wallahi kar mu ɗauke sa ƙaramin magana. Amma Allah ya fi su, Allah ya fi su. Irin wannan ƙaryar ce yanzu ita ma ake yi saboda A kafa kai akan musulmin Najeriya, ya zama kar a bar mu kafan mu a miƙe, a sa mana takunkumai kala-kala cewan musulmi ba ya da haƙƙin kaza, kila garin musulmai in Kirista ya zo duk abin da yake so ya yi dole a bar shi ya yi. Idan musulmi suka je garin Kirista su ba su da irin wannan yancin, kila dole kowane gari a fada a kafa coci tare da masallaci, misali nake yi. Kila irin dai waɗannan abubuwan, kila in ma sarki musulmi ne, waziri dole ya zama Kirista, haka ko tsari kaza dole a bar shi. Kuma kana ganin abin kaman wasa, idan har da ƙarfi za a zo a kashe shugaban ƙasa, a rusa gwamnatinsa, a tilasta wanda ake so, to kar ka riƙa ɗaukan waɗannan maganganun da nake yi kamar wasu abu mare yiwuwa. Wallahi sun fi komai sauƙi ga wanda ya fi ka ƙarfi. A zo a kafa ƙila wasu bases, dama sun daɗe suna son samar da base a arewacin Najeriya a wurare don a ci gaba da sace dukiyanmu, muna ji muna gani ba yanda za mu yi. A sa mana policies masu tsauri muna kallo. A wannan kamar yadda na ce, kar mu ɗauke shi ƙaramin abu. Muna da ayyuka da yawa. Ni a matsayin hukuma ban san me ya kamata hukuma ta bai tafi ni sani, amma a matsayin mu mu al'umman musulmi, to muna da ayyuka da yawa. Daga ciki na farko, 'yan uwa, wallahi mu sa ƙasanmu cikin addu'a. Mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sharɗanta ibada gare shi da zaman lafiya, fa idan ma'anantum fa aqimus salata. Ko mun ga yadda yake minna da zaman lafiya yake sa shi ya zama illar ibada. Ko falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. To wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Ko mutanen nan duk yanzu misali zaka iya cewa ai wannan kawai kila kawai magana ce, to amma maganan nan fa kar ka manta an taɓa yin ta a baya, aka dawo yanzu ya ƙara, duk da an tabbatar mashi a lokacin cewa da'awan shi kuskure ne, amma yanzu ya ƙara dawowa kuma ya ƙara dawo da maganar. To ka san da abin da ake nufi. Kuma duk abin da gani, duk ƙasashe su Libyan nan da aka karya, aka kama shugaban ƙasar, aka mai da su shekara 100 baya ko 50, aka yi masu abin da aka yi ba da magana ne fa. Dukanmu muna da bidiyon su da bakan hiran shugaban Amerika da Ingila, kowa ya gani da Jazira ta ɗauko, suna fira a wajen dinner, ba su sani ba a sha an ɗauke maganar tasu. Ko wannan maganar ce fa, daga magana ne abin da ya faru ya faru a Libya, ta sami kanta a halin da take ciki yanzu. Kar mu ɗauka wasa, wallahi mu yi wa ƙasar mu addu'a ƙwarai da gaske. Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya karya ƙudurin waɗannan munanan ƙudurinsu akan musulunci da musulmai da wannan ƙasan. Kar mu wasa da addu'a. Yawancin mu saboda lalacewa, ƙarshen lalacewa, addu'a ga ƙasa ma muna jira a ba mu kuɗi sannan mu yi wa ƙasar mu addu'a. In an ce ka yi wa ƙasa addu'a, za kana jira a kawo maka kuɗi sannan ka yi wa ƙasanka addu'a. Kamar fa yanzu ɗanka ne da ka haifa, ka ce kana jira a biya ka sannan ka yi wa ɗanka addu'a. Ƙasan nan fa zaman lafiyanta da kwanciyar hankalinta shine rayuwanka kai. Kuma duk yadda muke raina waɗannan abubuwan, wallahi ba abin rainawa ba ne. Da haka don Allah mu tashi da addu'a da gaske, yanda ake raba adadin nan a raba a ta addu'a, Allah Ubangiji ya kawo mana.
Ka duba maganar da Donald Trump ya yi. Donald Trump ɗan tasha. Ana ganewa yi bakin arne, maƙiyin musulunci. Wallahi duk wanda yake ƙiyayya da mu ba ma ɗaga masa. Donald Trump maƙiyin musulunci ne na gaske. Wai abin da yake faɗa, wai tabbas a Najeriya ana wa Kirista genocide. Donald Trump maƙaryaci.
Donald Trump big liar. Hey, makareci ne, baya da mutunci, baya da raya. Ka zo kai mana ƙarya mu ƙyale ka, ba daidai ba ne. Muna da bakinmu da ranmu da lafiyarmu. A matsayin shi na shugaban ƙasa bai kamata yana bincike ba? Kawai suna da interest ne a Northern Nigeria, kawai suna so su cinna mana fitina ne. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Da sun cinno mana wutar yaƙi a arewa, sai Allah ya kashe wutar. Amma in ba haka ba, wane ne ya fi cutatuwa da Boko Haram? Musulmai ne, su aka fi kashewa. Wa ya fi cutatuwa da wannan bandit? Musulmi ne. A yau idan za mu kawo maka tun daga matsalar Zangon Kataf, ake kai wa al'ummar mu hari a wuri-wuri a kashe su. Ba a taɓa ganin inda musulmi suka tara mota ba da sunan musulunci, suka tara mota, wato da matafiya, suka yayyanka su, sai a jihar Filato. Haka ne ko ba haka ba? Kwanan nan mutanenmu daga jihar Kaduna, har yau ana nan magana ta sha ruwa. A jihar Filato ne aka samu soja ya wa ƙasar nan hidima shekara 35, ya halarci yaƙi daban-daban, Allah bai ɗauransa ba, sai waɗannan yara mara kunya suka tare su kashe shi. An yi haka ko ba ba? Janaral na soja, ba a yi ba ne? Suwa suke tare mutane a zo a ga sun kashe shanu, sun yi kaza? Idan aka ce za a yi zube ban ƙwarya ta mu ne musulmai ake ma genocide. Amma da yake Donald Trump ba ɗan arziki ba ne, asararre ne, baya da mutunci, wai yana gaya mana wai musulmai suna wa Kirista genocide. Yana da kyau koma ya gane ƙarya yake, kuma shi makaryaci ne, ko bai zama shugaba ba. Duk shugaban da baya bincike to bai zama shugaba ba. Ba ma ya dawo ya zo na zagin musulunci, don mu ran mu fansa ne ga musulunci. Ran na iya tafiya, musuluncin ya zauna. Duk wanda ya dagari goshin musulunci, ya taba hancinsa, wallahi za mu taba hancinsa. Idan Donald Trump yana da kunya, kisan da aka yi a Gaza ko ake kan yi na yara ƙanana, sama da yaro 40,000, sama da mace 30,000, banda maza ba kirgawa, duk ba su suka yi kisan ba? Ba genocide ba ne? Duk duniya hada 'yan uwansa kafirai sun yadda abin da aka yi a Gaza menene? Genocide. Kowa ya yadda abin da aka yi a Gaza genocide ne. Duniya tana kallo ana kashe bayan Allah, maza da mata da yara, kuma da waɗanda ake kashewa musulmai da Kirista. Kasan a Najeriya ne Kirista suke zaton Gaza, wai Gaza musulmai ne kadai. A'a, a Palestine ka je ka duba, akwai almost 20% zuwa 25, 20 to 25% Kirista ne. Shi Netanyahu yana kashe kowa ne, musulmi da Kirista. Wannan abin da ake yi, ku zama kuna da baki,